إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo wannan safiya ta Laraba, ƙirgan watan Musulunci, watan sama, 14 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. A wannan masallaci ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba mai sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Domin kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin suratul Baqara, kuma yaya da zango ƙarshen aya ta 115, kuma in ba a manta ba muna bibiyan sharhin tafsirin Alƙur'ani Azim lil Atfal na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, alkhairin Allah ya kai masa. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 16, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
To bayan Ubangiji subhanahu ta'ala ya tabbatar da ikonsa da buwayarsa na mallakin gabas da yamma da komai ma, kuma ya nuna duk wanda ya fuskanci gabas ko yamma to dai ya bautata ma Allah ne, ma'ana jiha ne.
To sai Allah ya goya da yin raddi ga gaba ɗayan kafirai mushrikai wanda suka sanya mashi abokin tarayya, suka ce yana da ɗa. Allah ya ce wa qalat takhadha Allahu walada. Su kafirai sun ce Allah ya riƙe ɗa. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Bi ma'ana abun ba haka ba ne ba, lam yalid wa lam yulad, ya haifa ba kuma ba a haife shi ba. Ballahu ma fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin samai da ƙasai nashi. Isa ya zo da kalman bal, bi ma'ana a'a. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, halittun da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya nashi. Kullun lahu qanitun, gaba ɗayansu suna jawuwa ne zuwa ga Allah, ba wani abin da ya fi ƙarfin Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Mala ya ce ishtamalat hadhihi al-aya, ya ce wannan aya ta ƙunshi wallati taliha da wanda take bayan ta ala raddu ala nasara, akan raddi akan nasara, la ilaha, wanda Allah ya tsine musu albarka. Wakaza haka nan man shabbahu min yahud, da wayanda suka yi kamanceceniya da su cikin Yahudawa, wa min al-mushriki al-arab, da kun mushrikan Larabawa. Duk wannan aya ta yi musu raddi. Kila mun gane wannan da kyau. Domin su Yahudu sun ce Uzair dan Allah ne. Wa qalatil yahudu
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun faɗa, suka ce Uzair ibn Allah, Uzair dan Allah ne. Wa qalatil nasara, haka ma nasara su ma suka ce Masihu ibn Allah, suka ce Isa dan Allah ne. Duka wannan kasassaba ne. Aka su ma mushrikan Larabawa. Ila mun gane. Malai ce wa min mushrikil arab, haka ma mushrikan Larabawa. Mimman ja'al mala'ikatu banatillah, ga wa'inda suke cewa mala'iku su ma 'ya'yan Allah ne mata. Suna suka sassaɓa ya fi duk waɗanda suka wuce, domin su ba sa son 'ya'ya mata. Sai suka ce kuma na waye? Na Allah ne. Su ko kun ga Yahudu sun ce Uzairu, kun ga namiji ne. Nasara suka ce Isa, kun ga namiji ne. Amma su mushrikan Larabawa ba sa son 'ya'ya mata, sai suka raba 'ya'yan biyu, gidan maza daban, gidan mata daban. Sai suka ce to na mazan su ne namu, matan kuma nawa? Na Allah. Su ma Allah bai ƙyale su ba, sai da ya musu raddi. Alakumuz zakaru wa lahul untha.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Tilka idhan.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Allah ya ce alakumuz zakaru wa lahul untha. Yanzu ko kuke da 'ya'ya maza, wa lahul untha, shi kuma Allah yana da mata. Hanna kuma 'ya'yan sun fi nawa ne? Sun fi na Allah. Allah ya ce tilka idan ismatun diza. Allah ya ce wannan rabon zalunci. Ila mun fahimci wannan da kyau. Rabon zalunci ne, domin ba bala'i ka siffanta Ubangiji subhanahu wataala da haihuwa. Shi yasa kaji Allah ya ce subhana, mana tsarki ya tabbata gare shi. Abun ba haka ba ne ba. Domin da ka ce Allah yana da ɗa, to ka sassaɓa ne kamar haka. Da dai kana cewa akwai ran da za a waye gari ba Allah, ya mutu, tunda yana da magaji.
Dinnan ai ga mu, ko ba haka ba? Ai da yawa mun gaji iyayenmu ne ko? Saboda Allah ya tsara kowane mutum, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Sai Allah ya ije mata magaji. To da ka ce Allah yana da ɗa, to yana da magaji kenan. Za a waye gari ba Allah. Kaga wannan ai babban kasassaba ce, ko ba? Da nizam ɗin wannan sama da ƙasa da ka gani, billahi lazi ba za ta tsaya ba. A to ku kalli shugabannin ƙasa mana a Najeriya. Kowa yakan zo da kalan tsarin shi. Gwamna a jiha, kowa yakan zo da kalan tsarin aikin shi. Ciyaman a local gamma, wani yana fara tituna, wani ya zo sai ya bari su zama ramuka kawai. To kaga da a ce za a waye gari ba Allah, to wannan saman Allah da zai biyo baya zai ga bace mashi ba, ko ba haka ba? Kaga za a canza, za a canza ƙasa, kai har halittar da ke jikinka, ido sama sai ya koma ƙasa, komai sai ya canza. Kaga babban kasassaba ce. Kasassaba ta biyu, in ka ce Allah yana da ɗa, to ka ce gajiyayye ne. Domin manufan haihuwa shine in ka gajiya kai uba, ‘ya'yanka sai mene su agaza maka. To kaga ita ma babban kasassaba ce. Sannan na uku, ka ce Allah, ka ce alloli za su yi, domin zai haihu ƙila ya haifi 10, ƙila 15, ƙila 20. Ko a masallaci na akwai mai yaya 20. Haka ne ko ba haka ne ba? Dakta, na san kana da 20, shugaban malamai ma ina jin sun kai 40. Ila mun gane. To yanzu kaga duk waɗannan, in Allah zai haihu to zai haifi 'ya'ya da yawa, to dukkansu kuma za su zama alloli ne, domin zai haifi jinsin shi ne ai. Haka ne ko ba haka ne ba? Kai yanzu jinsin ka ka haifa, sai ka haifi mutum. Aljani ya haifi jinsin shi, dabba ta haifi mai jinsinta, to mutum shi ma zai haifi jinsin shi ne. To kaga Allah zai haifi jinsinsa, to kaga za a samu alloli da yawa. To da an samu alloli da yawa, matsala ya faru. Law kana fihi ma alihatun illa Allah.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Allah ya ce in je ka faso.
فسبحان الله وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a ce a cikin sammai da ƙasai akwai alloli guda biyu banda Allah. Ila mun gane, a ce akwai alloli guda biyu. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah ya ce to da sammai da ƙasai din sun watsa, duk sai sun yi damage, ba abin da zai yi saura wallahi, tunda kowa zai zo da tsarinsa. Yau rana za ta iya fitowa, kila mun gane, rana za ta iya fitowa, ɗayan Allah kawai ce a koma. Duk wannan yana nuna maka kawai kar kai ɗari-ɗari wurin kaɗaita Allah. Duk wa'innan alamu ne da ke nuna maka Allah ɗaya. Shi yasa wallahi ɗan adam rashin sanin Allah, rashin gane matsayin Allah yasa yake sanya ma Allah kishiya. Rashin sanin Allah da gane girman Allah ke sa a sanya ma Allah kishiya ko a jikinka.
Ne, jin zafi ne. Kuma abin da ke sababar da haka, wallahi tauhidin da ke zukatanmu ne, saboda jifan Allah da tawaya. Kaga sama da ƙasa da duwatsu da suka san Allah fiye da kai, domin duk mutumin da ake sanya ma Allah kishiya bai damu ba, wallahi sun fi shi. Da aka ce Allah na da ɗa, sama ta kusa ta keci, ƙasa ma haka ta kusa ta buɗe kawai, duwatsu sun kusa su karyo, duk ba wani abu ba, an sanya ma Allah kishiya. Yau kai gashi kana gani an ɗibo wasu mutane an ba su matsayin Allah ko a jikinka, me yi ko canza masa a fuska ba kai ba, kana mu'amala da shi ba wani abu. To jahilci ya kai kaga haka. Sai wahala wani mutum kawai ka je yana ɗan zinɗe haka, ce ko ka ce wani me yake cewa ne? Ka ce ai yana ce ai baka ji abin da yake faɗi ba, ai cewa baban ka ɓarawo ne. Na rantsi da Allah nan da nan za a ga fuskan ka yi ya canza. Me yasa? Saboda ka san girman babanka ko? Ya jefe shi da tawaya, ya sauke mutuncinka. To amma nan baka san Allah bane, jama'a ba su san Allah bane. Kaga ko a jikinka ka ji ma mutum yana ce maka to kai ina ruwanka, ai kabarin shi daban, ai naka daban. Wani ma yana maka hankali ya ce min husnul islamil mar'i. Da uban shi ake zagi ba zai ce min husnul islamil mar'i ba. Amma in tunda bai san Allah ba, bai san girman Allah ba, na rantse maka da Allah hanyar da zan sauke ka kenan, hanyar da zan gane da gaba ɗaya ba ka da amfani kenan, in ga gaba ɗaya ba ka ma Allah kara. Su ko da yake sun san Allah, Allah ya ce wa qalu takhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Na'am.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Na'am.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Na'am.
لقد
In kullu man fis samawati wal ardi.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Laqad ahsahum.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Wa kulluhum.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya ce wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, su kafirai sun ce Allah ya rigida. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, haqiqa sun zo da wani abu, sun zo da wani abu wanda yake mai girma. Cewa Allah yana da ɗa kasassaban ba karama bace. Sakadu samawati yatafattarna minhu, Allah ya ce sama ta kusa take ci. Kaji samawati me yatafattarna minhu, sama ta kusa ta daddare. Ila mun gane, ta kekkece ta daddare saboda wannan mummunan magana. Watan shaqul ard, ƙasa ta kusa ta buɗe. Eh, wancan ta daddare, wannan ta buɗe. Wata hirul jibali hadda, duwatsu sun kusa su karyo su kuma. Kamar wani mai tambaya ya ce saboda mene Allah?
Ce an da aulin Rahman walada, saboda an yi da'awan Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, baya kamata faufau Allah ya rigida. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmana. Ai ba wani halitta da ke cikin sammai da kasai ba ce zai zo ma Allah yana bawa. Kowa da kasai, kowaye bawan Allah ne. Kar ma akan maka shi ya yawa, eh to a gama dora shi ka ce bawan Allah ne. Kowaye shi. Sabai suka daga annabi sama, sai ya sauke kanshi da kalma, ya sayyidina wa ibn sayyidina, ya ce la tadurni kama daratin nasara ibn maryam, inna ma ana Abdullah faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Sun ce ya shugabanmu, ya shugabanmu, ɗan shugabanmu, sun ɗaga shi sama. Kuma wallahi shugaban ne, me yake gudu? Saboda as-sayyidu cikin sunayen Allah akwai as-sayyidu. Kar su zo suna nufin Allah ne. Ya ce ka kuce gona da iri wurin ya gona. Inna ma ana Abdullahi, ce ni bawan Allah ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ce ni bawan Allah ne manzansa. Kowane Shehu aka ɗaga maka cikin shehunnai bawan Allah ne. Waliyi cikin waliyai bawan Allah ne. Kowaye shi, duk kaga makaranta mana tarihin shi, kuɗubi ne, wane ne, wane ne, an haife shi da kaciya, an haife shi da kwalli, duk gama faɗi. Ka gama faɗi kam, sai mu ce mun yadda bawan Allah ne. Ba wani rigima, mu ba ja. Ka kuma dube ni ka ce ba bawan Allah ba ne, in ce to kai ka zagi Allah, kai ka zagi annabi, kai ka karyata Allah. Ila mun gani. Tunda shi Allah haka ya kira shi. Matsayin da ya bashi kenan, tunda ya ba manzon Allah matsayin bauta, wallahi shehun ka ma bawa ne. You are very stupid. Wallahi bawa ne. Ba abin da za ka gaya mana mu yadda. In baka gane wannan ba, wallahi sai mu wasa da hankalinka da iliminka. Sai ka zama shawaragi. Kowa kawai zai kaɗa ka. Yasa wa'inda ba su yi makwakwalwansu ƙaidi da wannan ba, kawai ake ta buga su. Shin wani yana cewa wallahi Shehu Ibrahim Allah ne. Ko ba haka ba? Duk wa'innan shi ne waƙe-waƙen. Wallahi Shehu Allah ne Ubangiji na. Ya wuce alu, ya wuce lallan, ya wuce haƙuri. Kaga ya wuce Allah. Shehu Ibrahim Allah ne Ubangijin shi. Haka ne ba. To kaga yana cire mishi ubudiyya sai ya kai shi matsayin Allah. Kun fahimci wannan da kyau ko? Yasa Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmana abda. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya kididdige su kididdigewa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, dukkan za su zo ma Allah ran kiyama ɗaya bayan ɗaya. In shehun naka ya isa kai ya zo lahira. Ko ba haka ba ne ba? In an yi busan ƙaho shi kai ya zo lahira. Da kai da shi in kun isa kar ku zo lahira. Billahi lazi sai kun hallara. Ba wani wanda zai saura. Wa hasharnahum falam nughadir.
وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Allah ya ce wa hasharnahum, sai mun tayar da su. Sai mun tayar da su.
Duk ka gama gaya mana. Ya kwanta ya mutu. Salla nafsahu qabla al-maut. Nan wannan wurin da kuka gan shi wani jan gargari ne, nan wuri ne na kudubiwa ne. Lokacin da ya rasu ana tunanin za a yi mishi sallah, waye zai zo ya yi sallah? Kawai shi kenan, kawai sai a ga ya rikida ya ce ku daidaita sahu, sai ya makan shi sallah, sai ya faɗi ya mutu. Duk ka gama gaya mana. Aikin banza man ka ne. Ka dai yadda ya mutu ko eh, to kai ya zo lahira. Eh, lahira kai ya zo. Tun da kai yadda ya mutu, wallahi sai ya zo lahira. Wa sharnahum falam nughadir minhum ahad. Ba wanda zai saura. Wa uridu ala rabbika saffa.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن يجعل لكم موعدا.
Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffa, za a bijiro da mutane zuwa gaban Ubangijinka suna cikin sahu. Kowa sai ya zo. Ba wani wanda za a waiga ce ba shi. Allah ya ce laqad jitumuna kama khalaqnakum me awwala marra. Haƙiƙa ku mutane gashi kun zo mana kaman yadda muka halitta ku farkon lokaci tsirara. Tsirara. Ya kuma nan an raina maka wayo akwai ajihu. Kai wallahi mutanen nan akwai rainin wayo. Malam na rantse maka da Allah. Ko a harkan duniya ka raina mun wayo ka cuce ni. Balle ka raina mini wayo a alaƙa na da Allah. Ka cuce ni, ka cuci duniya ta, ka cuci lahira na. Saboda su gaba ɗaya ba za su gaya maka Allah ba don su bautar da kai. Ba inda yanci take wallahi sai gidan sunna. Ga mutum kawai ya miƙe wai har alwala ma yin mashaki. Ya ce don rainin wayo me yasa ba yi mai kashi ba? Ilimin gane. Ka zama mishi bawa. Ai ga inda ya kamata ka yi aikin can, ka yi kashi, ya kashi ka wanke mai, ya bawali ka wanke mashi. Kaga zai cuce ka. Ya fi ƙarfin yi ma Allah alola. Ya fi ƙarfi. To ba rainin wayo irin a raina maka wayo. A raina maka lahira. Insha Allah yana gaya maka, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Za ku zo mana, kun zo mana kaman yanda muka halitta ku farkon lokaci tsirara. Ba wanda zai tashi da sutura. Ga kuma wani mutum an ce zai tashi da mana shi mai ajihu 70,000. A wancan lokacin ma suka raina masu shugabannin malamai wayo. Kun san a wannan zamanin wallahi mun wuce a raina mana wayo. Wancan lokacin har da hoton kiyama. Wallahi hoton kiyaman ga shehun da babbar riga zulun zulun ya zuzzuba wasu ma. Wallahi ya zuzzuba wasu, duk wasu kan wasu. Sun raina mana wayo. A baya har hoton annabawa tsirara da Annabi Adamu da Hawwa. Wallahi haka ake talla. Da ɗan abin nan, ɗan get. Yanzu a fito da shi mana an isa. Hoton Annabi Ibrahim da Ismail ni na gani hatta a katangan kofan garin nan. An zana gashi an zo da rago zai yanka. Sai garin asibiti. Ku ce wai karatu baya amfani a ina? Yau sharabin da gaji an ce ga wani shewa an gaishe a ɗakin wata mata.
Yau sharban da kashi. Dan haka kawai sai ya ga wata mabaraciya, talauci ya daure ta gyam. Sai ga ce wallahi na ga shiga shiga shi a ɗaki. Sai a jefa mata sadaka. Sai ga ba ta bullewa. Wani tsoho ya shiga zaure ce Allahu akbar gashi. Duk aka ba ta bullewa. Duk wannan rainin wayo ne, an raina muku wayo. A raba ka da imani, ka zama gidahumi ba gidaje, bugagge, ɗibgagge, makakke. Haka aka mai ka kawai. Wallahi ko duniya ba ka mai shenuwa ba. Lalle abin da ke da alaka da lahira. Allah ya ce bal za'amtum allam naj'al lakum mau'ida. Ai kun ruwaita ma ba za a kun ruwaita ba wannan rana. Saboda haka da ka ce Allah na da ɗansa ka sassaba ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad asahum wa adahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati. Duka haka za a zo ma Allah. Shi sa kaji ya faɗa. Yace subhana ai ta'ala wa taqaddasa, Allah ya girmama ya tsarkaka, wa tanazzaha ya tsarkaka an zalika kan haka. Ballahu ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin samai da kasai na Allah ne. Kullun lahu qanitun, duka suna jawowa ne zuwa ga Allah, ba wani wanda yake cin gashin kansa. Ai mudiuna, ai masu biyayya ne. Mun kaifa yakunu waladan lahu, ya za a ce wanda yake da wannan sulɗa, yake da wannan iko a ce yana da da. Ana Abi Hurairah ta an karo daga Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah bira da mace Allah sabata da Allah ya ce qala Allah ta'ala, Allah madauki sarki ya faɗa ce kazzabani Ibnu Adam, kazzabani Ibnu Adam, dan Adam ya karyata ni. Walam yakum yanbaghi lahu an yukazzibani, bai kuma kamata dan Adam ya karyata ni. Bai kamata a ce dan Adam ya karyata ni. Wa shatamani, ya zage ni. Wa shatamani Ibnu Adam, dan Adam ya zage ni. Walam yakum yanbaghi lahu an yashtumuni, bai kamata dan Adam ya zage ni. Wallahi Allah bai cancanci a zage shi ba. Amma kazabuhu iyaya, ya ce amma ƙaryan da ya mini, fa qawluhu, faɗin sa, inni la u'iduhu kama bada'atu. Dan Adam ya kalle ni, na ce in ya mutu zan tashe shi. In ce Allah ba za ka tayar da ni ba. Yace ni ba zan maishe shi kamar yadda na fara da shi ba. Walaysa akhar al khalq biya azzi ala man awwalahu man awwalihi. Yace ƙarshen halitta ba zai zama shi ya buwaya ba akan farkonsa. In akwai abin da zaka ce Allah ba zai iya ba, ai fararwa ne, ai kirkira ne da mayarwa. Yanzu duka gama rubutunka, yanzu photocopy sai wahala. Kila mun gane wannan da kyau. Shi ai ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة.
Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum, tayar da ku, halitta ku da tayar da ku, Allah ya ce kamar rai ƙwaya ɗaya, ba wani wahala ake sha ba. Kun gane wannan? Yace haka ƙarshen halitta ba zai zama wahala ga farko. Yace wa amma shatamuhu iyaya, amma zagi na da dan Adam yayi, fa qawluhu, faɗin sa, ittahana Allahu walada, ya ce Allah ya rigina. Wa ana Allahu ahad, ya ce ni ne Allah ɗaya, as-samad, wanda kowa wanda ake nufin sa da buƙata. Kaga shi da kaji wani yana kasasaba yana sanya ma Allah kishi yana zage shi. Lam alid, ya ce ni ban haifa ba. Kila mun gane. Walam ulad, sannan kuma ba haife ni ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani da ya kama da Allah. Kila mun gane wannan da kyau.
Shi yasa kaji Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya ce ballahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun, dukkan su halittu suna jawuwa ne zuwa ga Allah. Sai kuma ya ce
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce badi'us samawati wal ard shine wanda ya kage halittar samai da kasai min gairi misalin sama, ba tare da wani ya kwaikwaye shi ba. Shine ma'ana bade, ba wai wani ne ya kwaikwaye, ba wani ne Allah ya to shi ya farar da abin shi. Kun gane wannan? Shi ya faras, ba wani wanda Allah ya kwaikwaya. Ai khaliquhuma, ba tare da wani ala gairi misalin sabiq, ba tare da wani ya mai ya riga ya shi. Wa idza qada amra, in Allah ya nufin wani al'amari, ai arada ijadihi, yayin niyyar samar da wannan abun, fa inna ma yaqul lahu kun fayakun, sai dai ya ce kun fayakun, sai ya kasance. Shikenan, kafin nunin da ita sama ta tsaya, kafin nunin ita Allah ya faɗa ya yi ƙasai, kafin nunin ita Allah ya faɗa ya yi mutane, ya yi dabbobi, ya aljanu. Fa inna ma ya ƙulu lahu, ya ƙulu lahu me kun fa yakun. Shikenan. Inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi, misalin halitta annabi Isa fa kaɗai a wajen Allah, ka masala Adam, kamar misalin Adam, kamar misalin Adam. Khalaqahu min turab, Allah ya halitta annabi Adam da turbaya. Thumma qala lahu kun fayakun, sai ya ce ma Adam kun Adam, fayakuna Adam, sai ga Adam. Wallahi annabi Isa ma haka ne. Kun Isa fayakun Isa. Sama kun sama kun samawat fatakuna samawat, kun al-ard fatakuna ard. Shikenan ba wani wahala. Wa ma amruna illa wahidatan.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح في البصر.
Allah ya ce wa ma amruna illa wahidatan, umarnin mu fa ɗaya ce rak. Wallahi umarnin bai zama komai sai ƙwaya ɗaya. Fihim fil basar, kamar kiftawan ido. In Allah ya nufin lamari ya faru ba wahala. In ka gane wannan, ba abin da ya fi ƙarfin Allah, ba abin da zai buwaye Allah. Ka daga hannu kai ta roƙon shi, duk abin da ka rasa shi da shi a wajen shi, duk abin da wani ya yi, duk abin da wani ya hana maka, shi kuma shi da yake baka. In ka gane wannan ka huta. Wani ya zo yana ce maka ai an ce tashi in taimake ka, ai wannan shine taimakon ka san Allah, ka san Allah. Isa ya faɗa maka fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, ai marratan wahida, ai so ɗaya, fayakun ko sai ya kasance, ai yujadu ala ko yujadu, sai ya zama ya samar da wani abu ala wufqin, a yanda yake so, akan muwafaqan ma arada abin da ya nufi, ba wani wahala ake sha ba. Isa an ka gano wannan, hatta tunani mai kyau shi za ka rinka yi, wallahi baka tunanin banza.
Kuma ita duniya yau take buƙata. Wallahi duniya abin da take buƙata kenan. Kaɗaita Allah. Da ka kaɗaita Allah, ba abin da zai rawa, ba abin da zai firgita ka. Eh, ga mutum kawai duk wanda ya zo da wasu kwashe-kwashe sai ya gan shi wani bugagge-bugagge, motsatse. Ko ba haka ba ne ba? Kawai kaga an buga kanshi. Ko mummunan mafarki yayi sai ya je ya tambaya. Ya ce wai mene ma'anar wannan mafarkin? Daga haka sai ya ce mishi ina ka samu matsala. Na yi karatu a kwanan fara, wai wani ya rubuto takarda, wai shi ne mafarkin ya mutu, mala'iku sun zo yana ta kuka. Ko ba haka ba ne ba? Wai yana ta kuka. To kaga da ya faɗa hannun miyagun yaya yaya, ai za su yi ciniki. Na ce in mala'iku suka zo, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, suna nuna maka suran manzan Allah, za ka ce abduhu wa rasuluhu. Za su ce kwanta a makwancinka, farin ciki za ka yi. Mai kuka a kabari shine wanda bai san annabi ba, bai ansa tambaya ba, shine zai ringa ha ha la adari, ha ha la adari. Ta na ce ni ba na fatan yi kuka a cikin gabari. Sai ka duba aikinka. In akwai matsalan tauhidi to a daidaita da Allah. Ka sauka a tafarkin manzan Allah, daidaita. Ana sakaci da sallah, dawo. Ka yi jifa da littafin Allah, ɗauko riƙe karanta. Jama'a da Allah kun gane wannan? To kaga in ba gidan sunna ba, ba inda za a daidaita maka kwakwalwanka. Ni yaro ne fa, har gidana ya zo ya gaya mu, yana sana'a ya samu karayan arziki. Ya je Albabella ya fara aiki, aka dakatar da shi. Duk abin da ya kama sai ya tsaya. Shi ne yayan shi ta ce mashi, gaskiya wannan abin an sa maka hannu ne, kakka tsaya kawai. Mutum fa shege ne, mutum fa shege ne. Eh, ka ji mutum shege. Daga haka za a yi ta ɗibiya ka. Kaga tun yanzu ana gaya maka mutum yana da wani sulɗa. Ya tashi ya tafi gidan boka. Ita ta kai shi. Tana kai shi. Yana gaya mashi gashi gashi. Ya ce ai matsalan babban magana ne, baka gama da babanka lafiya ba. Yanzu kuma aiki ja ne, za ka kwana 40 kana zuwa kabarin shi. Kana baba don Allah ka yafe mun. Kai ta roƙon shi gafara. Sannan kuma ka tafi da masara 'yar gurguru, ka zuba a magabatan har sai tsuntsaye sun cinye, nan sai ka dawo. Shi sannan ka samu mararraba guda uku na hanya wanda te kwana, ka nemi barkono shi kuma ka haƙa ka sa, amma kakka bari wani ya ganka.
Haka kuma aka yi. Kaga an maishe shi mahaukaci. Ya je yana kira na me? Na kabari. Yanzu Allah in baban zai ji wannan kalma, ya kamata a ce baban ya mutu. Ya ce har a junction ɗin gidana ya sa barkono. Har a junction ɗin gidana ya sa barkono. Ya ce sai ya ji wa'azi. Ya ce kaman da shi ake yi. Duk wannan fa shi ne ba. Wallahi malam, tauhidi da ka gan shi sanya maka zaman lafiya yake. Ba wanda zai wasa da hankalinka. Ai za ka ga suka ganka tsaye za su ce to ku ne, ko an faɗan muku ba yadda kuke yi ba, ko ba haka ba ne ba? Ko an faɗan muku ba yadda kuke ba, sai ku yi inkari. To ka yadda ka ce eh ka yadda, kai munkirin ne. Anan ka zama munkir. In dai ka gane cewa komai da ka sani wallahi yana tafiya ne, ya jiri, yana tafiya ne da kaddaran Allah. Kuma duk wanda bai yarda da kaddara ba sai ya je wuta. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fin nar.
Innal mujrim
Allah ya ce innal mujrimina, ko lalle mujrimai, fi dalalin wa su'ur, suna cikin bata da hauka. Yawma yushabuna fin nari, ranan da za su waye gari a cikin wuta, ake kona su a cikin wuta, ana babbaka su ala wujuhihim, akan fusakunsu, ana ce musu zuqu massasaqar, ku ɗanɗano ta saƙar. Kamar wani mai tambaya ca me yasa ake musu azaba da saƙar? Sai Allah ce inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar, dukkan komai mun halitta shi ne da kaddara. Sai ce maka wa ma amruna illa wahidatan kalamin fil basar. Ya ce in dai baka yarda da kaddara ba, duk wanda ya je wurin boka bai yarda da kaddara ba, duk wanda ka gan shi a gindin kabari bai yarda da kaddara ba, bai yarda da kaddaran Allah ba, kuma kai aikin banza. Tun daga shi ya gaya maka badi as-samawati wal ard fa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Abin da yake cewa kun fayakun sai ya kasance. Sai kuma ya ce
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل
Na'am.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah ya ce wa qala alladhina la ya'lamuna, Allah ya ce haka ma wa'inda suke ba su sani ba, ai ja'alata min ahli kitabi, ai jahilai cikin mutanen littafi, wa ghairihim da wasu su suka ce hal yukallimuna Allah kama kallama rusul, shin Allah zai yi magana da mu kamar yadda ya magana da manzanni? Inda kai annabi ne, ba Allah ya magana da mu ma mana mu ji muryan shi. Kila mun gane wannan da kyau. Auta ci na aya, ko ya zo mana da aya. Ya ununa ayatul iktira, abin da suke nufi shine kirkiro aya. Idan ba haka ba, ko ta aya wata mu'ujiza da Allah ya ba annabi da ya wuce Qur'ani, wallahi ba shi. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليهم الكتاب عليه الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لآيات وذكرى للعالمين.
alayhi alkitab inna fi dhalika la dhikra Allah subhanahu wataala ya ce awalam yakfihim, ashe bai ishe su ba, anna anzalna alayka alkitab, lalle mun saukar da littafi gare ka, yutla alaihi, wanda yake karanta musu, anna alayka alkitab, mun saukar da littafi gare ka wanda yake karanta musu. Inna fi zalika, Allah yake lalle a cikin wannan La dhikra, Allah ya ce wa'azi. Inna fi zalika aw lam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba mai yutla alayhi. Inna fi zalika la rahmatan, lalle cikin kada littafin annabi ya karanta, Allah ya ce tausayi ne, ba abin da ya kai shi. Daga duk wata aya da za ku nema, ai ga babban aya, tunda kun kasa zuwa da sukutum Qur'anin, kun kasa zuwa da shi. Sura 10 kun kasa, sura ɗaya kun kasa, aya ɗaya ma kun kasa. To da aya kuma za ku ce a kawo muku. Kun gano nan? Ai shi kafiri shi yake jayayya da Allah, shine bai taba yadda ba. In kaga ka ki yadda, ka sallama. Allah ya ce ya daidaita a sama, to an kamanta shi da mutum ne. To ba aqidan imani kake kai ba. Yana sakowa sama ta ɗaya, ya ce ina mai neman biyan buƙata in biya mishi, wa zai roƙe ni ansa? Ka ce to ya za a ce haka, ai sama ta ɗayan Najeriya, to ko ai lokacin subahin Najeriya, to ai ba shine a Egypt ba, Egypt kuma ba shine a Saudiya ba. To in ya zo nan yana wucewa ne, ya zo nan ya wuce na ka wahal da kanka. Matsalan imani ne. Ai ban taɓa ganin mai gajiyar da kwakwalwarsa ba. A shi fa bai yadda ne zai bi Allah kawai ba. Shi sa wallahi ko malamai na kan faɗa, duk malamin da bai fahimci ‘yan bid'a ba, wallahi sai sun gajiyar da shi, wallahi sai sun gajiyar da shi. Ah, to su kullum da Allah fa suke jayayya. To wanda ya jayayya da Allah yaya? To shi kullum ka bashi aiki. Duk gaba da kai karo, duk gaba da kai karo, kaga nan yayi kwantan bauna a wurin, ka sa torchlight ka haska shi, ka sake matsawa ka haska shi, ka buɗe duwawun shi yana ƙoƙarin rufewa, sai ka sake yage gaban, yana ƙoƙarin ya rufe, ilimin gane, sai ka yage bayan. Kullun ya ga rigan shi da faci, to zai kiyaye ka. Man kuka tsaya ba kwa ba su aiki, kun samu matsala, sai su ba ku. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda ita gwalando ne, in ba a wanke ta za ta ruɓe, ƙarshe a yanke hannun, a yanke ƙafa. Saboda shi bai shirya zai bi Allah ba ne ba, bai shirya ya bi annabi ba. Yana da nashi allolin, yana da kuma nashi annabawa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi sa kaje suna fa Allah ya yaqtarahuna, wanda suke iya kirkira ta. Mummuna wa ara'ihim kasida allati yajru'u biha fi khaliq, wanda suke jara'a da ita ga mai halitta. Kazalika qala alladhina min qablihim, Allah ya ce kaman yadda suka yi wannan magana, haka wa'inda suka wuce gabanin su ma suka gaya ma Allah. Mithil qawli, misalin maganar su. Domin Yahuda sun faɗa, ko ba haka ba ne ba? Sun ce ma Allah fakiri. Sun je Allah na magana da Annabi Musa, sun ce a nuna mana Allah ido da ido. Nasara sun ce a saukar musu da kabaki na nama, saukar musu da ma'ida daga sama su ci su sha. Duk sun faɗa.
Allah ya shaba ta qulubuhum, zukatansu yayi daidai fil kufr, a kafirci, wal ina, da tsaurin kai. Kad bayyana al ayatu, Allah ya ce hakika ayoyi sun bayyana karara, li qaumi yuqinuna, amma ga mutane masu yaqini. Duk mai yaqini cewa akwai Allah, to duk saƙon Allah ko zai karɓa. Yasaddiquna bil ayati llahi, ko yasdiquna bi ayati llahi, suna gaskata ayoyin Allah madaukakin sarki. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yasa Allah ya faɗa kad bayyana ayati liqaumin yuqinun, aya ya fito karara amma ga mutane masu yaƙini. Sai kuma ya ce
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi, lalle mun aiko ka da gaskiya ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun aiko ka da gaskiya. To abin da zaka cira a wajen annabi gaskiya ne. Ai sadiqul masduq ne, ko ba haka ba? Mai gaskiya ne abun gaskatawa. Allah ne ya gaya maka. Mun aiko ka da gaskiya ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai bi shari'atin naira, da shari'a mai haske mun aiko ka. Bashiran wa nazira, sannan kai mai bishara ne kuma mai gargaɗi. Ka gane wannan shine ɗarfai na tarbiyya. Duk wani wanda kake so ka gyara shi, to za a gyara shi ne da abu guda biyu nan. In yayi abu mai kyau, kai mishi bishara. In yayi ba daidai ba, a ladabta shi. Ba sakakken gida ba ne. Bashira wa nazira, mai bishara ne kuma mai gargaɗi ko ya ce bashiran lil mu'minina bi jannatin na'im, bishara ne ga masu imani da aljannata ni'ima, wa nadhiran lil kafirin, sannan kuma gargaɗi ne ga kafirai, min azabin alim, da azaba mai radadi. Wala tusalunna ana sai ce wala tusalunna an ashabil jahim, ba za a tambaye ku, ba za a tambaye ka ba, za a tambaye ka ba, za a tambaya ba game da wutar jahim. Ai anta kai lasta mas'ulan amma lam yu'min min, kai ba za a tambaye ka ba ga wanda bai yi imani da shari'an nan ba. Wanda bai yi imani ba cikin su ba za a tambaye ka ba. Yasa ka ringa matsa ma kanka, kai dai naka kai sa ka kasa ka baza, wanda ya ɗauka da kanshi. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadhullu alaiha wala taziru wazirata wizra ukhra. Duk wanda ya shirya shiri ne da kanshi, wanda ya bace dan kanshi. Laifin wani ba zai shafi wani ba. In ma ranka ya ɓaci, to kuma ka dawo fa ka gane ba za a tambaye ka ba. In ka ce yanzu kai abin da kake kai ka doge ba za ka bari ba, to baka ban haushi ba, wallahi baka ban haushi ba. Ka san suna ganin suka doge akan banna kuma suna ba mu haushi ne. Iyakan kai ce la ilaha illallah Allahu, ka ba kanka haushi. Dan kai ne batacce ai. A lokacin a ba mala'iku takarda a ce ku rubuta batacce kai ne, ko ba haka ba ne? Kaka cewa ka ba wani haushi, a'a, ai ba za a tambaye shi ba, ka ba kanka. Wasu ya ganka din annabi, ka ba kanka haushi. Duk yanzu ku lura da kyau, wa'ina abubuwan da an wuce su. Ai mu muka sha abu, ku yanzu ai ba kwa shan komai. Wallahi ba kwa shan wani abu, ba kwa shan. Mutum ya ganka ya shiga wani boza yana juyi. In ba na zo wuce sai kai mutane cewa maulidin annabi, maulidin annabi, na ce a'a.
Ai daɗin abin ne na annabi ne, ko ba haka ba ne ba? Ai na annabi ne. Ni kuma ka ce zan ba za ka raba ni da annabi ba, maulidin dai ka raba ni da shi, ko ba haka ba ne ba? Wani ma ya gani ya tsaya a gaba na ya shiga boza yana juyawa, ina ku daina salatin nan, ai ba mu daina wa sai mun ga rasulillah. Da ce wallahi ba za ka gan shi ba. Wai ba su daina sai sun ga rasulillah, ce wallahi ba ka gani shi. Illa yanda ba ka gani shi, yanda ban gan shi ba kai ma wallahi ban gan shi ba. To ba za a tambaye ka ba. Yace wala tasaluna an ashabul jahim, ay anta lasta mas'ula amma lam yu'minu min ba'da an ballagtuhum risala, bayan an isar musu da sako ba za a tambaye ka ba. Kai dai naka kawai ka isar da sako. Allah ya tsare mana imanin mu. Sai mu tsaya nan. Allah ya kai mu. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Eh, aka kama ɗaya daga ciki.
Idan ka da abin da ya ya ba ta maka. Sun ayi mutane. Shi wanda aka ɗauka yana harkar su. Yan boka. Aka ɗauka sai su. Za a rubuta da shi wancan ma ba ana suna da daga na dubu da ba. Sai ne. Da aka 100,000 ina zuwa zai ce mai ka 100,000 sai shi a bari zai. Dan sana ce a ajiye wani dubu ta sa 100,000 shi a bari zai. Aka ce bayani. Ya tashi bayani yake cewa shi wannan ba wannan da gida a nan mutum. Wannan gida yana so ya sayar da samun da ba. A lokacin da samun mutum ba. Sai suka aka kuma gida aka kuma na kuma shi wannan mutum ana jin yamma da sabo. Da aka gama sai tashi shi wannan da aka yi wani ya ce na ji alamar kana harkar makaranta. Ina da wani gida a wurin ina so ta yi. Don Allah akwai da za su yi. Ni ba kan wata ne za na daina yi. Ya don Allah.
Sai ya ci. Ya buɗe ƙofa.
Za ka ba da dubu sai bayan ma wannan ya gama ina son kwano ne dubu kusan wani. Yana ke ba da suke ga ya a ƙofa.
Eh, ya durƙusar da shi.
Yawa. Sai a shi wannan mutum ya daina wannan. Ya daina wannan. Wannan ma dole ne zai yi wannan gida ya amma wancan gaskiya daina. Amma dai wancan gida Allah ya
Yana hannun shi. Kai ka ce shi ne mai kumfa ya ƙone.
Gobe na yi ya je gida ya abin da zai yi sai abin da zai yi. Shi ya ba masa ya su. Kwana uku sai ya ce ba zai sai sai ba ka. Sai ka sai biya miliyan 6. Da aka biya miliyan 6 bai biya da kuɗi.
Boka ba. To ya kai shi bai sani ba kuma.
Bayan ya sai da wani gida, misali sai ba sai ya da wani wani sai ya haɗa wannan zurfi da sai fa akwai wani da aka yi mutu da yawa. Na zuwa da aka yi ba. Ba sai ya ce ne da sai aka ba ya sai ina so su a ina wannan da ce na ga mutane kwanakin na anan sai a ta aiko na tsohon gida suka miliyan da yawa. Ka gane? Sai da ya gurin sa sai ya gaishe a cikin gurin da suke gida. Ina zuwa sai ya jawo shi. Amma ba a kan ya sa ba. Sai ya ke ba. Yana da shi da biyu. Zai ko na aiki.
Ana yana bibiyan shi dai.
Ina kaga yana shi.
Yana bibiyan shi dai muje wani yana bin shi ba.
To ana wannan sai da 20,000 ba shi ya
20,000.
Eh, amma yana da aiki a gefe. Kan wuce gida sa.
Shi ma yana so ya ga zama ai jirgi a jirgi ana gurin in ya to ana tafa. Saboda haka da Allah ya biya wannan aiki. Sai su na ki ka san cewa ki guda.
Sai ame?
Ya sai wake guda.
Wake buhu da.
Ya ce babu da wani su ya sai wake. Sai ce wake za a koya su wannan mutum ba ta. Sai ce ai zai bayar. A gane? Aka yi wannan mutum ya gama. Nan mutum ba. Ka gane? To ne ba shi wurin shi. Sai da Allah ya baka lafiya. Shi da kake min 230,000 ko ka je ka sai ba ka 100,000. Ta yi magana. Sai ka 100,000 ba shi. 100,000 dinga shi kuma yawan shi ba shi dubu ɗari ba. Shi ma ya karɓa mai 200,000. Ka je da sabon.
Na gane.
To shi ne shi wannan wani gaggaga da bin shi. Ya ba shi, ya ba shi, ya ba shi. Shi ne shi police station. Wannan shi da ka ce ya baka 100,000. Za mu ga abu muke ya baka 100,000 wannan. Yace kai na police ba magana haka wannan ta. Ba ruwan da irin bokanci ko irin maita.
Eh, amma dai ba shi.
Ka tabbata ba ka 100,000.
Eh.
To kan dubu ɗari. Sai ce amma a bari ɗan kira wannan a bari ya zo. Bayan min fita ne da wasu kawai mutane. Masu wanda da wani ya kuma. Sai ni na so kuke wani zo na san kawai ya kawo.
Gaskiya ne.
Sai ce za su shi ne mu ba su shi kuma wannan ya zo. Ya sani ba ya sani ya kai shekara ko ya ba sani ba sai ku ce ga kwan. In ya ga kuma ya san ka kai shekara goma. Abin da yake iya wannan ne sai ya kamata da muna koyon ya ce abin da ya faru. Shi wannan da ya fara cewa ya ba shi 500,000. A ne ba a zuwa ba da 500,000. Ba haka ba ne. Ya san ya sai da gida ne 500,000 shi. Inda ya san ya sai da gida sai ya ci masa ta. Sai ce gaskiya bai da hannu ba 500,000 amma ga har 100,000.
Na gane.
Kana ji? To wannan kuma ya zo sai shi ke gaya ma shi wannan mai saka waya.
An sai da gida.
Amma kai ma da sai ka ci Allah ya baka dubu ɗari. Za ka ba sai ka ba 300,000. Idan ka ba 300,000 sai ka riƙe 200,000 kusan sun bari. Ya aka yi wannan magana ya fita? Shi wannan da wanda aka kai shi wani station da ya je ya samu wancan sai ce ka da abin da wani. Zan gaya wa shi ma adalci na dole wannan abu.
Ai bala'in kenan malam.
Ka gane? Bai Sai ke cewa ba zan baka 100,000 kamar ya ce ga abin da ya ce ya ce ko ba da.
Bala'in kenan.
Sai ba kaga ya suna cikin wancan.
Haka.
Amma ni ba abin da ya kawo da ka ce ga shi ne ya haya ko ya shi ko da abin da ya suna wancan sai da kiwon dubu ɗari sai ba shi kaji na ke masa.
Bal
Amma shi ya abin da ya ce.
Eh, yayi mashi aiki ne.
Abin da zuwa kai ba ka bashi bayan mun da su ba shi kun da mu har za mu tafi da Allah ba wadana ta biye ba. Allah ya yi kai da ne ko da ni ai shekara 40 nan ne da zalai shi wannan muka ji da shi, shi ma yana kan ƙoƙarin shi, shi ma wani muka yi da shi ne wannan sai ce sai zalai ne dan sai ka san da ni da ka san da ya ce ni ga da kai ka har kan har na har kan ma amma duk inda da yi wannan shekarun wallahi kai mutum ga kushi ci wallahi.
Gaskiya ne. Ana ita ce babban bala'i. Kun ga duk wa'innan bayanan ba abin da zai tsare ka da ya wuce tauhidi. Ba abin da zai sa ka ganka ka ale ale a ciki duk izalanka. Wallahi duk izalanka, ita wannan izalan da ka ganta wai ka shigo kawai kana biyaran da ita, to ko shugaban malamai ya haife ka wallahi in ba karanta tauhidi ba sai ka ji ka a can. Kuma ka ga wasa da hankalinka kawai za a yi. Ka ji a kawo wuridin kawai za a yi alalan ganye ne wallahi. Alaikum salam. Dakta. Eh. Haka.
Yanzu sai ka ji aljana ta aure ɗan adam. Menene to me za a ci aka yi wani abu?
Wai dakta yana magana jinsi da aka yi magana. Sai a ce ga wani mutum ya auri aljana.
To kawai abin da yake da sauƙi sai ya nuna muku ita. Ya nuna muku ita. Ƙa'ida dai ba a aure tsakanin mutum da aljan. Ba shi. Mutum da mutum ne. Wa khalaqnakum azwaja. Wa min ayati an khalaqnakum min anfusikum azwaja. Duk wa'innan shine. Amma a ce ya auri ko ta auri aljani. A aljani dai yana iya zuwa ya shiga jikin namiji, yana iya zuwa ya shiga jikin mai mace. Wannan duka ana iya samun wannan. Amma a ce gashi ya aure ta, to su waye shaidun? Aure bai yiwuwa sai da abubuwa huɗu. Na ɗaya, wali. Ina waliyin aljana? Na'am? Ina waliyin aljana? In za a samu waliyin aljana, aljani ne. Kaji ɗaya? Sannan sadaki. Sai an samu sadaki. To wa aka ba sadaki? Za a ba uban aljanan ne, to ina yake, waye gan shi? In ita aka bata, a nuna maka ita. Sannan bai yiwuwa sai da siga. Suwaye suka yi siga? Dole sai an samu mutum da aljan. Sai shaidu, suwa suka shaida? Bai yiwuwa gaskiya. In kaga irin wannan duk wasa da hankali ne, dakta. Kuma wallahi ka zauna ba kai karatu ba, to sai abin da ka gani. Wallahi sai abin da ka ci. Ƙarya ne. Kaji ana cewa malam mai aljana, ƙarya ne. Ba yi da wani, ba wanda Allah ya ba shi tasarifin aljannu sai Annabi Suleiman. Allah ya tsare mana imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.